Daga dirhamin nasa ya sadaka.
بثوبه.
Yanda yake da tufafi ya ɗauka man daga tufafin nasa ya sadaka. Wannan wato duk labari ne amma ana nufin insha'i. Shi wannan tasaddaqa rajulun min dinarihi habarun ne amma bi ma'anar insha'i. Wato yanda can a balaga muka karanta summa mawdi al-insha'i kad yaqa'ul khabaru littafa'uli wal hirsi, to nan wato lil hirsi dan kwaɗayi ne akan a aikata haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wato umarnin amma da sigar labari. To da ya sadaka kuma daga sa'a alkamarsa, wanda shi kuma alkama ce da shi, ya ɗiba man ya bayar daga alkamar tasa.
سائل وسائل.
Wanda yake dabino ne da shi, shi ma ɗiba daga sa'a dabinan nasa. Wato da a nan kuma an shafe harafin adafi.
نعم.
Tasaddaqa rajulun min dinarihi wa min dirhamihi wa min sawbihi wa min sa'iburihi wa min tamrihi, da an shafe harafin adafin.
حتى قال: ولو في تمرة.
Har ya ce kai kan mutum ya ce ya rasa abin da zai bayar sadaka, ko da dabino ce da shi to ya ɓara man ya ba da ɓarin nata.
فجاء رجل من الأنصار
Sai wani mutum daga mutan Madina ya zo da wata babbar rahoniya.
فأجت كفه.
To juzu ana da kyar ya kawo ta, da kyar ya kawo ta wajen hannayensa sun kusa su gajiya daga gare ta. Nan da aka ce kafu wato majazi ne mursali.
نعم.
To bari ma kam dai sai a ce da ja, da kusan da janta a ƙasa ya kawo.
بل قد أجت. ثم تتابع الناس
Sannan mutane ta taba nasu, mutane suka ringa zuwa wasu bayan wannan bayan wannan, kowa yana kawo nasa gudunmowa, tasa gudunmowa.
حتى رأيت قومين.
Ya ce sai daga tari biyu na abinci da na tufafi.
حتى رأيت وجه
Sai da na ga fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta halalu tana murmushi. Kai ka ce zinare aka shafe, kamar zinare ne.
قال رسول الله:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa a cikin musulunci za a ba shi ladan da ladan wanda duk ya aiki da ita har zuwa wato a ƙarshen zamani, har zuwa ƙarshen zamani, ba duk wanda ya aiki da ita bayansa to zai sami ladan.
من سن في الإسلام وأجرها أجر ما من غير أن
Shi yasa ake cewa kowa mabiyansa suna cikin ma'auninsa. To wato wannan su fi mizanihim atba'uhum faqadir izan qadaran nabi Muhammadi. To ko wal mar'u fi mizanihi atba'uhu, mutum mabiyansa duk suna cikin ma'auninsa. To ba tare da cewa an tauye komai ba daga ladansu.
من غير ومن سن
Wanda ya sunanta sunna mummuna ko a cikin musulunci to shi zai ɗau zunubin zunubin wanda ya aiki da ita daga baya ba tare da an tauye komai ba daga zunubansu.
كان عليه وزر من غير رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito hadisin nan.
قوله
Da ya ce mustabin nimari huwa shi mustabi ɗin nan da jimi ne ba akwai ba mai ɗigo ɗaya bayan alifin.
نعم. وبعد الألف. نعم.
Nimaru jam'in namiratu ne, ita tufafi ne na gashi wanda ake sakawa da gashin tumakai, muhaddadun mai layi layi.
جمع وهي ومعنى
Mujtabiha, ma'anar mujtabiha ai masu sanya ta sun huda ta sun sa a kansu, wato sun mai da ita kamar riga.
أي لا فيها قد نعم. الجو.
Ƙaƙaɗo yankewa shine ma'anar jawbu.
ومنه قوله تعالى:
Yana daga amfani da wannan kalmar yadda ya zo a cikin Qur'ani inda Ubangiji yake cewa saboda lazina jabu sahara bilwa da kuma samudawa wanda suka ringa yanyanko manyan duwar wasu a filin ƙasarsu.
أين
Ai suka ringa sassaƙo shi, suka ringa yanyanko shi.
وقوله
Da ya ce ta ma'ara shi da aini ne wadda take ba ta da ɗa, ai ya sauya.
هو بالعين أي تغير. وقوله
Da ya ce kuma ra'aitu kaumaini, na ga tare biyu da fatar kafi ko ramma, kaumaini ko kumaini duk ɗaya ne.
نعم أي شجرتين.
Ai subrataini tari biyu.
وقوله
Da ya ce ka annahu musabatu
أي قال هو بالزال.
shi da zal ne wadda take mu'jama, zal mai ɗa, da kuma fatar ha'i da bar musabatun bar mai ɗigo ɗaya.
والباء.
Ƙala hulƙari yaro, haka alƙali iyar da shi da waninsa ya faɗa.
Wasa hafahu ba'aruhum, sashen malamai ya kawo kalmar nan da tashifi. Faƙala ya ce mudhunatu, mudhunatu, wato ya tashifin mushabatun da koma mudhunatu. Zal ɗin ya mai da shi dal, bar kuma ya mai da ita nun guda. Tashifi kenan. Da dal wadda take ba ta da ɗa, da kuma ramar ha'i wa nuni da wabin nuni da kuma nuni.
وكذا بابته
Haka Humaidi ya kawo rabinsa.
والصحيح المشهور
Yahan, amma zance ruwaya ingantacciya wadda ta fi shuhura shine na farkon cewa mushabatu.
هو الأول. والمراد
Abin da ake nufi da mushabatu bisa fuskar biyu, ko da an ce mudhunatun din ne dai.
نعم الصفاء.
Tsarkaka wal istinaratu da haske, sai da na fuskar manzo Allah ta yi haske. To saura hadisi ɗaya ne ko a ƙarasa. To an karɓo daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah dagare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce:
ليس من نفس
Tuqtalu zulman, ba wata rai da za a kashe ta bisa fuskar zalunci.
إلا كان على الابن
Alabni Adam al-awwali kiflun min damiha, sai ko yanki daga jininta, daga zunubin zub da jinin ya kasance masa ɗan adam na farko shine Kabila da ya kashe Habila.
أنه كان أول من سن القتل.
Domin shine farkon wanda ya nuna kisa, ai kisan kai, ya aikata kisan ga ɗan uwansa. To shi yasa duk wanda ya zo daga baya ya yi koyi da shi ne. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. To alhamdulillah. Da kuma kiran bayan Allah zuwa shari'a ko kuma wanda suke kiran bayan Allah zuwa ɓata. Mutane ko yaushe duniya za a samu masu kira zuwa alheri, za a samu kuma masu kira zuwa ɓata. Kowanne dai da nasa sakamakon.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake: ko yaushe ya zamo aikinka shine kira zuwa ga Allah.
وادع إلى ربك.
Bawa abin da ake nema daga gare shi ko yaushe ya zamo mai shiryarwa ne zuwa ga Allah.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa:
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka da hikima da gargaɗi kyakkyawa. Kiran da za ka yi ya zamo da hikima. Domin babban abin nufin da kira zuwa ga Allah a samu a karɓa. Ba wai kai kira kan mutane da tsanantawa yanda za ka zautar da su ba, ya zama sun ƙi karɓa ba, wannan ake nema ba. Kai kira da hikima yadda zai zama mutane sun karɓi abin da kake kira zuwa gare shi.
وقال تعالى: والبر والتقوى.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce: Ku taimaki junanku bisa ayyukan nagarta da tsoron Allah.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce:
ولتكن منكم أمة.
Lalle wajibi ne a samu jama'a a cikinku da za su rinka kiran sauran jama'a zuwa alheru.
وعن أبي مسعود
An kawo daga Abi Mas'ud al-Ansari,
عقبة بن عمرو
shi ne kuma mutumin Amirin al-Ansari, mutumin Madina wanda yake ake dangana shi ga Badar.
رضي الله.
Malamai da yawa suka ce dan ya sauka a Badar ɗin ne, ba wai dan ya halarci yaƙin Badar ba. Amma Buhari ya ce ya halarci yaƙin Badar. Allah ya jagare shi kana ya ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya shirya bisa aikin alheri, wanda ya nuna wani aiki wanda yake na alheri, to za a ba shi kamar ladan wanda ya aikata alherin.
قال رسول من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.
Muslim ya rawaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya gare shi,
أن رسول الله
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana ya ce: Wanda ya kira wani sai zuwa shari'a
من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه.
kamar ladan baki ɗayan wanda suka bi shi a wannan shari'ar da yake kira zuwa gare ta, to shi ma za a ba shi daga lada
لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا.
ba tare da cewa abin da za a ba shi ya rage komai ba daga ladan da su za a ba su.
من دعا إلى ضلالة
Wanda kuma ya kiran jama'a, ya kiran bayi zuwa fata,
كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه.
shi kuma zai ɗauka daga zunubi kamar baki ɗayan zunuban wanda suka bi shi a wannan fatan da ya kira zuwa gare shi.
لا ينقص ذلك من آثامهم.
Wannan ba a rage komai daga zunubansu. Muslim ne ya rawaito hadisin nan.
وعن بالعباس سهل بن الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله
An taɓa daga Abdul Abbasi, shi ne Salim Sa'id Sa'idi, Allah ya gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar yaƙin Haibara, la'udiyan ta kadar, wallahi zan ba da tutar yaƙin musulmi a gobe ga hannun wani mutum da a hannunsa ne Allah zai buɗe mana Haibara.
لأوتين الله يفتح الله على يحب الله
Shi wannan wanda zan ba tutar nan yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah kuma yana son sa, manzon Allah ma yana son wannan mutum.
ويحبه الله. وبات الناس
Sai mutane suka kwana
يدوكون
suna kuzawa lailatan a tsawon darensu, waye a cikinsu za a ba shi wannan tutar.
أيهم يدعى. فلما أصبح الناس
Yayin da mutane suka wayi gari, gari ya waye, sai suka sammakon zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
على رسول الله كلهم
Kowa a cikinsu yana sa ran a ba shi tutar, kowa na sai ga an ba shi tutar, tunda an faɗi sufar wanda za a ba tutar.
فقال:
Sai manzon Allah duk waɗanda suke wajen bai kalli kowa a cikin su ba, bai ba ta tutar ba kowa ba, ya ce: Ina Ali dan Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib?
أين علي؟ قيل: يا رسول الله، في علي.
Aka ce shi ya Rasulullahi yana bai da lafiya idanunsa, yana ciwon idanu.
قال:
Sai manzo Allah ya ce ku aika ya zo, ku aika a kira shi ya zo.
فهو به.
Aka zo da shi, wato idanun nasa ba lafiya.
فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tofi a idanunsa, ya masa addu'a cewa Allah ba shi lafiya, shi ke nan sai jina Ali ya warke.
فدعا له فبرئ حتى كأن لم يكن به وجع.
Kai ka ce ma bai taɓa ciwo ba a idanun nasa.
فأعطاه الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tutar nan ya bashi.
قال علي رضي الله
Sai na Ali Allah ta gare shi ya ce ya Rasulullahi, in je in yaƙe su sai sun zama musulmi kamar mu?
قاتلوهم حتى يكونوا مثلنا. فقال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka tafi sannu sannunka har sai ka sauka a farfajiyarsu, sannan ka fara kiransu zuwa ga musulunci, ka ba su labari da abin da yake wajibi a kansu daga haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki.
انظر على رسلك حتى تنزل بهم وأخبرهم إلى الإسلام وأخبرهم بما الله فوالله
Na rantse da Allah,
أن يهدي الله بك رجلا واحدا
ka samu Allah ya shiri mutum ɗaya da sababinka ya fi ma daga zababbun dabbobi.
خير لك من النار. متفق عليه.
Hadisin nan wato jajayen raƙuma. A mutafaqun alai, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi.
قوله
Ne ce dokuna ai suna kuzawa, suna hira a game da Ka'aba.
أي يقول قوله رسلك
Ne ce a wato ala rislika, ana faɗarta da kasarar ra ko fata, rislika ko raslika.
كسر الراء وبفتح لغتان والفتح
Duk gabi ne, amma a ce rislika ya fi fasaha. Kuma wannan hadisin na Sayyidina Ali a masabar mu a kansa aiki yake. Yanda mai motar shari'a ko mai risala ya faɗa wato lil islam, su kafirai in an je ba daga zuwa faɗa musu za a yi da yaƙi ba, sai an fara kiransu zuwa ga musulunci. In sun yarda sun musulunta shi kenan sun zamo da su da sauran musulmi duk ɗaya. In ba su yarda sun musulunta ba a ce to in ba za ku musulunta ba ku yarda ku shiga alkawarin musulunci. Za ku ringa ba da jizya, in kuma za mu kare ku. Ba yaƙi tsakanin mu da ku, wanda duk ya faɗa muku ma za mu kare ku. In sun yarda sun karɓi wannan shi kenan. In ba su yarda ba to shi ne sai a yaƙe su. Ba a faɗa wa kafiri da yaƙi kai tsaye sai an yi kiransa yaƙi. Amma wasu malaman suka ce wannan mansuhi ne, a wato da farko a kansa ne ake aiki, da gaba sai ya zama a duk kafiri ne yana da labarin musulunci yake musulunta to ana kai masa yaƙi kawai a faɗa masa, ba sai an sake kiransa ga wani musulunci ba. Mu dai a masaban mu ana aiki da wannan hadisin cewa ba mansuhi ne ba. To an gaba da Anas ibn Malik, Allah ya gare shi, cewa wani saurayi daga Banu Aslama ya ce ya Rasulallahi,
أن فتى قال: يا رسول الله، إني أريد الغزوة
ni ina nufin fita yaƙi gazuwa, ina nufin fita yaƙi, walaisa mai iya ma aka ga hanzu bihi, alhali ba ni da abin da zan yi tanadi, ba ni da abin da zan yi shirin fita yaƙin.
ليس معي قال: أريد فلان.
Sai maza Allah yake da shi ke ka wajen wane.
إنه قد كان تجهز
Shi wannan wanda zan tura ka wajensa da ya yi shirin fita yaƙin nan, amma kuma rashin lafiya ta same shi.
فمرض فأتاه.
Wato wannan hadisin ya nuna mana wanda yake nufin ya sarrafa wani abu nasa a cikin tafarkin alheri, sai wannan tafarkin alheri yau ya ta gare shi, to ya sarrafa shi a wani alheri, sai ya ce to ai tunda kuma wannan bai samu ba shi kenan ba za a iya kaya na a'a. Kai da musamman kayan niyyar zuwa haji. Zuwa haji ai abu ne mai kyau, an ce ma zuwa haji ai farin kaya ne akan musulmi ko? Ko da duk musulmin duniya za su zama sun je haji, wajibi ne duk shekara a samu wanda za su je su tsaye da sha'airul haji, ibadun haji. To sai zama ba ta samu zuwa ɗin ba. To ne dan Allah kai niyya dukiyar nan da za ka kashe za ka je ka yi haji, to ka sarrafa ta a wani tafarkin alherin ma. Ba ka ce za ka mai da ita a cikin dukiyarka ba, ka sarrafa ta a cikin wani tafarkin na alheri shi ne abin da wannan hadisin yake nuna mana. To ya je masa a shi wannan mutumin sai ya je wajen wanda aka faɗa masa, ya ce da shi
فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaishe ka, manzon Allah ne aiko ni wajenka yana gaishe ka, kuma ya ce in shaida ma
ويقول: هذه الذي تجهزت به.
cewa ka bani baki dan abin da kai shirin za ka je yaƙi da shi.
فقال:
Sai mutumin ya kira matarsa ya ce, ke wance,
يا فلان، هذه الذي تجهزت به
baki ɗayan abin da kika san na tanadinsa don zuwa yaƙi, ki fito da shi ki ba mutumin nan.
لا تحدثي منه شيئا،
Ki kiyaye kai ki ce za ki rage wani abu a ciki, za ki tsare wani abu daga ciki.
فوالله
Na rantse da Allah ba za ki ce za ki rage wani abu ba daga cikinsa
شيئا فيبارك لك فيه.
sai ya zama Allah ya miki albarka a cikinsa. Abin da kika rage ba zai zama mai albarka ba gare ki. Shi yasa baki ɗaya ki ɗauka ki ba shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Tsari ne a cikin taimakon juna bisa ayyukan nagarta da tsoron Allah.
والتقوى. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ku taimaki ku bisa ayyukan nagarta da tsoron Allah.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa wata aya ko sura ma, surar da Sayyidina Imam Shafi yake cewa da a ce Allah bai saukar da komai ba a Qur'ani sai surar nan ita kaɗai, da ta isa mutane su tsaya su aiki kyakkyawa. Tunda an nuna musu cewa ga matsayin aiki kyakkyawa a ciki. To wal asal kuma surar da a wani lamarin daga cikin ramaranoni Shehu Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauke ta ita kaɗai ya tafsirin ta a cikin sashen dararen Ramadan nan. Saboda abin da ta ƙunsa wato wanda yake muhimmi akan bayi su tsaya su san shi. Wal asr, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da zamani gaba ɗaya, ko ya yi rantsuwa da abin da ke bayan zawali, ko ya yi rantsuwa da sallar la'asar, ko an yi rantsuwa ne da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya yi rantsuwa da zamanin da kake a raye, ya Rasulullah, domin wannan zamanin shine mafi ɗaukakar zamanai gaba ɗaya. To innal insana haƙiƙa shi mutum da ke usul baki ɗayan jinsin mutum yana cikin taɓewa, yana cikin hasara.
إلا الذين آمنوا
Sai dai waɗanda yake sun ba da gaskiya. Wanda yake ya imani to shi ne ya fidda kansa daga wannan. Amma in ba haka ba mutum yana cikin hasara. Wa amilu salihat, wanda yake sun imani sun tsaya ayyuka kyawawa.
وتواصوا بالحق
Ya zama kuma koyaushe su ne wa junansu wasiya cewa a riƙe gaskiya, a riƙe gaskiya.
وتواصوا
Sun ne wa junansu kuma wasiya cewa a yi juriya, a yi juriya bisa aikin bin Allah, a yi haƙuri kada aikata abin da yake sako. To, Imam Shafi ya ce ya faɗi bayani abin da magana ta take nufi, hakika mutane gaba ɗayansu ko mafi ne suna cikin rafkana daga lura da wannan sura.
بالصبر. معناه إن الناس أكثر قلة تتركوا.
Yace mutane da sun tsaya sun lura da wannan surar da abu da yawa da suke yi da sun ba aikatawa.
An faɗa wa mutane cewa ba abin da yake tsirarwa dai sai imani, sai ayyuka na gari. Sai umarta juna da riƙe gaskiya, a tsaya bisa gaskiya, sai kuma umarta juna da cewa a yi juriya a yi haƙuri. Wato shi Imami Shafi'i an haife shi hijira na da shekara 150, shekarar da Imamu Abu Hanifa ya wafati. Wato an haife shi a birnin Gaza, wato a ƙasar Filistinu. Yana yaro kuma aka mai da shi garin su Makka, domin asali da an mutum Makka ne, Quraishi ne, Muttalibi. Muttalibi ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Azumanatin kakan Imamin Shafi'i ne kamar yadda yake kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato shi ya yi wafati, sun ce ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7. Ya haddace Muwaɗɗar Imam Malik yana ɗan shekara 10. Da kuma ya fara karatun ilimi a hannun Muslimin Mahalin. Yau kuma yi masa izinin cewa ya ba da fatuwa ma, ya ringa ba da fatuwa tun yana ɗan shekara 15. Sannan kuma ya tafi wajen Imamu Malik ya luzunce shi zamani mai tsawo, sannan ya zo Bagadada hijira na da shekara 165, ya zauna shekara 2. To a Bagadada daga baya kuma ya koma Makka, sannan ya tafi Misira ya zauna a can, wato inda Allah ya karɓi ransa hijira na da shekara 104. Wato wanda watan Rajab yake zai ya ƙare. Ran da watan Rajab ya ƙare a hijira ta 104, a ran nan ne ya yi wafati. Wato yana da shekara 54 kenan, shi yasa dukkan malaman masabobin nan guda huɗu shine mafi gajarta su rayuwa a duniya. Yanzu da gaske wato sai Imami Abu Hanifa wanda ya rayu shekara 70 a duniya. Sai kuma Ahmad ibn Hanbali wanda ya 77, sai Imam Malik wanda ya fi daɗewa a duniya wanda ya 86. To wa an Abi Abdurrahman, an karɓi daga Abi Abdurrahman shine Zaid bin Khalid al-Juhani, Allah ya gare shi, ya ce
بن خالد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من جهز غازيا
fi sabilillahi, wanda ya shirya, wanda ya fita yaki saboda Allah,
فقد غزا،
to shi ma kamar ya je yaki ne. Wani saboda Allah ka ba shi duk abin da yake buƙata a tafiyar nan tasa, to kai ma kamar ka je ka yi yaƙin ne.
ومن خلف غازيا في أهله
Wanda kuma ya tsaya ya kula da iyalin wanda ya fita yaki ya haire ta hanyar alheri kuwa, ya zama duk wani abin da suke buƙata yana kai musu, fakar gaza, to shi ma za a ba shi ladan kamar ya je da kansa ya yi yaki.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a san ya aiki runduna
إلى بني لحيان من هذيل،
zuwa Banu Lihiyana daga Banu Huzailin ne.
فقال:
Yace liyan ba'is min kulli rajulaini ahaduhuma.
من كل رجل
Da yake mutane suna cikin matsi, ya ce to duk mutum biyu su haɗu su haɗa ƙarfi, ɗaya daga cikinsu abin da aka haɗa a ba ɗaya daga cikinsu ya je shi yaƙi. Wal ajru bainahum, alaƙan kuma yana tsakanin kowanne a cikinsu za a rubuta masa kamar ya je.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisi.
وعن ابن عباس
An kama daga Abdullahi Abbasin, Allah ya gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da wasu matafiya abu da ake kira Rauha'a.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من القوم؟
Yace waɗannan kuma suwaye?
قالوا: المسلمون.
Sai suka ce ai mu musulmi ne.
فقالوا: من؟
Suka ce su ba su gane manzon Allah ba. Suka ce man anta, kai kuma wane ne?
قال: رسول الله.
Sai ya ce ni manzon Allah.
فرفعت إليه امرأة صبيا
Sai wata mace daga cikinsu ta ɗaga masa wani yaro.
قالت: هذا حج؟
Ta ce yanzu wannan in yi haji, hajjin nasa ya inganta?
قال: نعم.
Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa hajjin nasa ya inganta, amma ki za a ba lada, za a ba ki. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Hadisin yake nuna cewa ashe ko da yaro ko da jinjiri ne a yi hajji da shi. Amma lokacin da za a yi hajjin da shi dole abin da aka ce an hana muhrimi, to shi ma ba a yi masa ba a wannan lokacin, kuma ya yi hajji. Na iyaka Ba a ce hajjin nasa na farilla ya tsare daga gare shi ba. Wannan sai in ya yi bayan ya balaga. Zai bayan ya balaga shi ne zai tsare masa da hajji na farilla. Amma dai hajjin da aka da shi yana jaririn, yana jinjirin, ya inganta. Ba an Abi Musa al-Ash'ari, an taɓa daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya gare shi, ya taɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
عن النبي
Cewa manzon Allah ya ce
الحاضر المسلم
al'aminu, wanda aka bashi tsaron dukiya, wanda yake musulmi, wanda yake amintacce,
الذي ينفذ ما أمر
wanda yake zartar da abin da aka umarce shi da shi, ya ba da shi cikakke abin cikawa, alhali ransa tana mai jin daɗi da haka,
فيؤتيه موفى طيبة عزيزة ويرجعه إلى الذي أمر به
ya ba da dukiyar zuwa wanda aka ce ya bayar.
من أحد المتصدقين.
To ɗaya ne daga cikin masu sadaka. Yadda za a ba ainihin mai dukiyar lada, shi ma za a ba shi lada. Ya cika waɗannan sharuɗa. Ya bayar da son rai, ya bayar yadda aka ce ya bayar.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
في رواية
A wata ruwaya
الذي يؤتي ما أمر
wanda yake ba da abin da aka umarce shi da ya bayar.
ربط المتصدقين.
Wasu sun yi rabin mutasaddiqaini bi fathil qafi ma kasrin nuni ala tasniyati, wato da fata qafi mutasaddiqai da kasran nuni aini bisa cewa ta al mutasaddiqaini ɗaya ne daga cikin masu yin sadaka guda biyu.
في رواية
Wa aksihi, sun yi rabinsa kuma akasin haka, mutasaddiqina da kasarar kafi da fata nuni bisa cewa jam'i ne. Wakilahuma, kowanne a cikin su sahihu, ingantacce ne, kowanne a cikin su ingantacce ne, ko a ce mutasaddiqai ne ɗin ko a ce mutasaddiqi ne. Rahmanir Rahim. To wannan babi ne to ba a kan babu wannan babi ne fin nasiha, a cikin nasiha, wannan babi ne a cikin nasiha.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
إنما المؤمنون إخوة.
hakika mummune ƴan uwan juna ne, ƴan uwa ne na juna, shi yasa wajibi ne su zama masu yi wa junansu nasiha. Wajibi ne mummune su zama masu yin nasiha ga junansu. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce yana mai ba da labari daga annabi Nuhu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam wa an lakum uballighukum risalati rabbi wa an lakum, hakika ina muku nasiha, ina shirya da ku ta tafarkin shirya ku.
تعالى أخبار عن
Wato Shahu Kirmani yake cewa alamar cewa bawa yana da nasiha a zuciyarsa abu uku ne. In ya samu abu uku to ya tabbata shi yana da nasiha a zuciya. Na farko, idan wata musiba ta samu musulmi ko ta samu wani daga cikin musulmi, to ya zamo ya damu kamar da a ce shi musibar ta shafa. Ba inda yake in ya zamo shi ya tsira shi kenan, inda gidansa lafiya, gidan kowa ma ya ƙone, ai ba komai. A wannan ba nasiha kenan a zuciyarsa. Sai mutum ya zamo duk abin da ya samu wani a cikin musulmi to kamar shi abin ya shafa. Sannan kuma ya ringa musu nasiha, ya ringa musu nasiha, ya ringa kuma shiryar da su zuwa abin da yake gyaran su, abin da duk zai zama maslaha ne ga bayi to ya ringa nuna musu. Ko da ba san haka ba, ko da ba sa so, su ringa dai faɗa. To wannan shine alamar nasiha, wanda yake da haka to ya zama mai nasiha ne. To a Ubangiji kuma ya faɗa daga annabi Hudu cewa ya ce da mutanensa wa ana lakum nasihun ni, hakika ni mai nasiha ne gare ku, amintacce amintacce ne.
من الأحاديث
Kama hadisan da yake sun zo a wannan babi, babin nasiha, hadisi na farko an karɓo shi ne daga Abi Ruqayya, sunan yarsa ce, yarsa kenan, bai da wani ɗa sai ita wannan yar tasa.
الأول عن أبي رقية
Shi ne Tamimu ɗan Ausu,
في
shi ne wanda yake abin danganawa ga Dari, wato sunan kakansa ne duk Addaru. Shi wannan Tamimu A shekara ta 9 daga hijira, amma kuma wato da yake Allah ya sa da cikin manyan mazaje masu girma, sai ya zamo kafin annabi ya wafati ta wannan shekara ɗayan duk abin da aka sauka daga Qur'ani sai da ya haddace. Da ake lissafa shi a cikin wanda yake sun haddace Qur'ani tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan musuluncinsa ba a shekara 2 ba annabi ya wafati. Ba shekara 2 ba, tunda ya musulunta ne a shekara ta 9, shekara ta 10 sai farkon ta 11 annabi ya wafati, amma kuma ya haddace Qur'ani gaba ɗaya. Kuma wato bayan wafatin annabi ya koma Sham da zama, wato bayan kashe sai ya koma Sham da zama, wato an ce a bisa da karɓo daga gare shi guda 18 ne. Muslim ya rawaito wannan hadisin nasa, na rawaito wannan hadisin nasa, kuma ba Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah su ma duk sun rawaito hadisansa, amma Buhari shi bai rawaito hadisi ko ɗaya nasa ba, ba hadisin Tamimu Dari a cikin Buhari. To
رضي الله عنه أن النبي
Allah ya gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana ya ce
الدين النصيحة.
addini, abin da ake kira addini shi ne tsayawa yin nasiha. Wannan hadisi wasu malamai suka ce baki ɗayan musulunci yana kewayo ne akan wannan hadisi. Domin addinin musulunci gaba ɗaya dai akan nasiha aka gina. Wasu suka ce wannan hadisi rubu'i ne, rubu'i ne na ya ƙunshi rubu'i na musulunci. To
قلنا لمن؟
muka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce addinu an-nasihatu. Yin nasihar gawa ya Rasulullahi da kake addini nasiha, to yin nasihar gawa?
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yin nasiha ga Allah.
لله.
Wato yin nasiha ga Allah shine bawa ya imani da Allah, da sifanta Allah ba ɗayan tsohonsa, kudura, irada, cikar sani, cikar iko, cikar hikima, da Allah subhanahu wa ta'ala gwani ne. In ya zama kana ganin wani abu da Allah yake kai kamar ba hikima a ciki ko ga wata hikima daban ba wannan ba, kai nasiha ga Allah ba, ba kai nasiha ga Allah ba a wannan halin. To wato kuma ka tsaya tsayin daka wajen bin Allah da kuma nisantar abin da yake saba wa umarninsa. So wanda duk za ka so saboda Allah, ka yi nasiha kenan ga Allah, ka ki duk wanda za ka ki saboda Allah. Kai soyayya a saboda Allah, kai kiyayya saboda Allah. Wanda duk ya ba Allah kuma ya zamo naka, wanda kuma ya zamo ya saba wa Allah to ya zamo ba naka ne ba. Ka tsaya ka yaƙi da wanda suke kafirai, ka tsaya ka yadda ka yi furci da ni'imomin Allah, ka gode masa a kai, to wannan shine gode wa Allah. Kuma duk lamarin ka ya zamo ka yi nufin shi shi kaɗai, ikhlas da fadu da ikhlas. To
وبكتابه.
haka nan kuma yin nasiha ga littafin Allah. Yin nasiha ga littafin Allah, wato yana daga nasiha ga littafin Allah bawa yadda cewa littafi ne na Allah, Allah ne ya saukar da shi. Bai kamata komai ba daga zancen halitta. Ba wani wanda yake da ikon ya zo da kamarsa. A ce kenan shi ne abin gabatarwa kan duk wani tsari. Ba wani tsari da wani zai zauna ya tsara a ce ai wannan tsarin nasa shi ne abin gabatarwa kan Qur'ani. In an yi haka ba a yi nasiha Qur'ani ba, ba a yi nasiha ga Qur'ani ba. Kuma a tsaya a girmama Qur'ani, a karanta shi hakikanin karanta shi, a kyautata karantawa, a karanta shi da kyakkyawar karantawa, da nuna tsoron Allah yayin karanta shi. A sai da haruffansa kowane harafi a faɗa yadda yake, kuma a yi ƙoƙarin fahimtarsa, fahimtar Ƙur'ani da kula da gargaɗin da yake cikin Ƙur'ani. Bincike daga abin da yake aminasa da nasihi da mansuri, da yaɗa iliman da Ƙur'ani ya ƙunsa, da girmama ma'abota Ƙur'ani. Duk wanda yake ma'abota Ƙur'ani ai su ahlul Qur'ani humu ahlul lahi. Wanda suke ma'abota Qur'ani ai su ne na Allah. Wannan shi yasa a daina cewa ai wayannan maɗauka Qur'ani ne amma kuma ana rena su kamar yadda so da yawa yakan faru. Bayan ko suna ɗauke da ilimai masu yawa. Ko da an ga wani abu dai wanda bai dace Abin da ke tare da su, saboda darajar abin da ke tare da su. A ga wannan gardi ne, ai bai iya kore ba, gardi ne, a wannan ba daidai ba ne. Wanda yake ɗauke da Qur'ani hakkinsa a girmama shi, hakkinsa a girmama shi. To da yawa abin da zai faɗa game da Qur'ani kai ba za ka faɗa ba, saboda ba ka lizunci Qur'ani yadda shi ya lizunta ba. Yanzu nan ko wata kalma ce zai iya faɗa ma ai guda kaza ce a cikin Qur'ani, ko ga yanda take, ko ya ga yanda ake rubuta. Faɗa ma wannan wanda duk sanin wannan ai farilla ne, abu ne wanda yake farilla akan al'umma. To haka nan kuma yin nasiha ga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana daga yin nasiha ga manzo gaskata shi, ka gaskata shi masa cewa shi manzon Allah ne, ka imani da shi, ka girmama haƙƙinsa, ka ji nauyinsa, ka ce za ka wulaƙanta wani nasa.
ورسوله.
In za ka wulaƙanta wani nasa ba ka girmama shi ba. Irin masu katobara wanda za su faɗi wani na annabi sallallahu alaihi wa sallama su dangana shi ga mummunan matsayi, to wannan ai wulaƙantawa ne ga annabi. Shi yasa malamai suka ce masu irin wannan ai kafirci ne. Man kana fi du'ahu rabbi yuhriqu umma nabi kafirun yuharraku wa man yaqul fi an-nar wajibun nabi fa zaka kufrun bi ittifaqil masal. Wanda yake zai mummuna addu'a ga mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam da shi wai a ganin sa wai ilimin sa ya nuna masa cewa ai ba ta samu tsira ba, to wannan kafiri ne, hukuncin sa a kona shi a wuta tun a nan duniya, ba sai ya je lahira ba. Duniya ma a fara gaggauta kona shi. Wanda kuma zai dangana mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam ga matsayin mummuna a lahira, to shi ma ya kafirta da gamuwa daga malaman Masar. Haka nan kuma faɗa bakan magana ga ‘ya'ya ko jikokin annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma zindiƙanci ne. Wa sabbu najlihi man istaqafa bi haqqihi zandaqatun la tahfa. Faɗar baƙar magana ga iyalin gidan annabi, zuriya annabi sallallahu alaihi wasallam, kangarewa ke fita ce daga addini. Zindiƙi cewa kai wai kutalu zindiƙu walau akara taubata. Ana kashe zindiƙi ko ya ce ma ya tuba, ko ya ce ya tuba, sai in ya tuba gaskiya tuba ta ta amfani shi wajen Allah. Amma mu hukuncinsa su kashe shi. To
ولأئمة المسلمين.
haka nan kuma yin nasiha, wato kuma da tsayawa ya ta sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da kiran bayi zuwa gare ta. Da kamewa daga kada mutum ya faɗi wani abu game da hadisin annabi ba tare da ya tabbatar haka abin yake ba. Da girmama madauka hadisai. Da girmama madauka hadisai, malaman hadisai a girmama su. Yadda Ibn Jurayj yake faɗa cewa ai shi kan ba waɗanda yake so irin malaman hadisi, ahlan wa sahlan bil ladina uhibbuhum wa awaduhum fillahi zil ala ahlan bi qaumin salihin zawituka زين الوجوه وغور كل ملائك يسعون في نشر الحديث بعفة وتوقر وسكينة وحياء ومداد ما تجري به أقلامهم أذكار وأعجب من دم الشهداء يا حاملي علم النبي محمد ما أنتم وسواكم بسواء. Yace ai ko malam ba za a taɓa kwatanta ku da kowa ba, ko ne kuka gaji annabi. Hum ahlul hadisi hum ahlun nabi wa illa yattabu an jismahu an fasahu ko kalamahu sahibu. To wali aimatul muslimin da kuma yin nasiha ga shugabannin musulmi, a taimake su rufe abin da yake gaskiya da biyayya gare su da gaskiya din, a ringa faɗakar da su da tunatar da su ta fuskar tausasawa da sanar da su abin da suka rafkana, abin da ba su kai ga yin sa ba daga haƙoƙin musulmi, to a ringa sanar da su, da kuma ƙoƙarin haɗo kan zukatan musulmi zuwa su ji su. Domin kuma a ringa faɗakar da su shugabannin kada su yaudaru, kada za su yaudari kansu don sun ji wani ya zo yana yaban su. Ko kar su yaudara da haka, su tsaya su yi aiki, kuma a ringa yi musu addu'a ko yaushe, domin yadda aka karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake so ya addu'a to yayi wa sarki, yi wa shugaba. Wa ja'a an khairil waral adnani man lahu da'watun falisulbani. An karɓo daga yadda Shehu Nazifi ne ya kuta su yake faɗa, an karɓo daga shayyan ɗalibai Cewa wanda duk zai addu'a to yi wa shugaba, yi wa sarki, domin idan shugaba ya zamo ya gyaru kowa sai ya mora, kowa sai ya amfana da gyaruwar tasa. To haka nan kuma yin nasiha ga baki ɗayan musulmi, yin nasiha ga baki ɗayan musulmi, wato shirya da su ga abin da yake gyaran su, abin da zai zamo gyaruwa gare su duniya da lafiya. In ya taimake su kuma wajen faɗi ko wajen aikatawa. In ya ga aikin wani to ya ƙoƙari ya sitirce, ya sitirce, kai ya ce zai yada, ai wani ma ga abin da yake ciki ko ga abin da yake. Ya ƙoƙarin kare duk abin da zai gare su, ya ƙoƙarin jawo duk abin da zai amfana gare su. Ya umarni da kyakkyawa ya hani daga mummuna tare da tausasawa, kuma ya zama yana so wa dukkan musulmi abin da yake so ga kansa, yana ƙi gare su abin da yake ƙi ga kansa, ya ƙoƙarin karewa daga rawukansu da dukiyarsu da mutuncinsu da faɗi da aiki, kuma ya kwaɗaitar da su masa su ɗauki wannan ɗabi'a ya zamo ita suke yi, wannan shi ne yin nasiha gare su. To, wannan hadisin Imamu Muslim shi ya ruwaito shi. Hadisi na biyu a wannan babin
عن جرير بن عبد الله.
wato daga Jarir ibn Abdullahi, Allah ya gare shi, Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama bisa cewa zan tsaye da sallah, wato asalin iqamatu ne sai aka shafe ta, wato aka ce iqamatu ne amma sai aka ce iqami kamar yadda yake ya zo a Qur'ani wa auhayna ilayhim ila al-hayati wa iqama salati wa ita'a zakati wa ita'a zakati.
أنه قال: لا رسول الصلاة وإيتاء الزكاة
Na yi tafa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam bisa ba da zakka.
بكل كل مسلم.
Na yi tafa da manzo sallallahu alaihi wa sallam bisa cewa zan yi nasiha ga dukkan musulmi.
متفق عليه.
Hadisin na Buhari da Muslim sun ruwaito shi, kuma kamar hadisin nan hujja ne bisa shigar muridi a cikin alkawarin shehi, ya cafa ga shehi. Dan ga shi Jariru ya yi cafa ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa sai da sallah da ba da zakka. An san sai da sallah da ba da zakka abu ne wanda yake wajibi akan dukkan musulmi. In haka ne sai a ce ai ma ba a buƙatar sai mutum ya yi cafa a kai. Ba sai mutum ya yi wata cafa ta daban a kai ba. To amma kuma Jariru na da manzo sallallahu alaihi wasallam mutum zai tsaya da su. Shi yasa yin shaffa da shehunai suke ruƙa daga muridai ƙara kwaɗaitarwa ne bisa ayyuka na alheri, ba wai abu ba ne wanda yake ya fita daga tsarin addini. Shi yasa za a gani a hadisai da yawa, hadisan da yake sun kawo maganar caffa. Sahabbai daban-daban sun yi caffa iri daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda shi caffar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewa ba zai taɓa neman taimako daga hannun wani ba. Mai karɓo hadisin yake na ga ɗaya daga cikinsu ko da bulalarsa ce za ta waɗo daga hannunsa yana kan doki, to ba zai done miko masa ba, sai ya sako shi da kansa ya ɗauka. Saboda ne saboda ya cappa da Annabi akan haka. Shi yasa masu cewa ai cappa da shehunne ko abin da ya kama da haka abu ne wanda yake ya fita daga tsari, su ne ba su san tsarin ba. Ne tsarin da aka karbo daga Annabi ne akwai hujjoji, akwai dalilai daban-daban da suka ƙarfafa haka. Suka nuna cewa a cikin sahabban an samu waɗanda suka yi cappa cappa ta musamman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da yake an umarci baki ɗayan musulmi da shi umarni magani, amma kuma suka yi cappa ta musamman tare da haka. To
ثالث.
na uku,
عن أنس رضي الله عنه.
an karɓo daga Anas bin Malik, wato kuma shi yasa a baya muka karanta cewa shi Jariru ɗin nan saboda kularsa da wannan a tabba ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wakilinsa ya sai doki a hannun wani yadda aka karanta a baya, dirhami 300, 300 aka siya, amma da ya zo yake cewa sai wannan bai fa haka ba kuwa, ba zai kai 400 ba, suke a sai ka iya kai mana, ba zai kai 500 ba, ta iya kai, ba zai iya kai ba 600 ba, har 800. Yake to 800 ɗin za a biya shi.
800 ɗin za a biya shi. Bai yadda cewa ai shi an samun masa araha ba ne. Saboda ya ga cewa ya riko da wannan kamar bai nasiha ba ne ga mai doki. Tunda dokin sa ta yi kasuwa ta kama a siya 800. To yanda za ta kama din a siya mafi tsada shi ma haka din zai biya. Haka din zai biya don ya nuna nasiha, wato rukunsa da nasiha ga dukkan musulmi. To
عن النبي
Asalisu hadisi na uku a wannan babin an karɓo daga Anas Allah ya gare shi. Ya karɓo Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba yanda za a ɗayan ku ya zama mummuni
قال: لا يحب يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
sai ko ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so ga kansa. Ya zama yana so wa ɗan uwansa daga ayyukan alheru da ayyukan ji in irin abin da yake so ga kansa. Ba ya zamo ya so haka. To, waɗansu malaman suka ce wannan alama ce ta imani wanda yake cikakke. Imanin da bai sama haka ba, to ya zama imani ne wanda yake naƙisi. Wanda yake naƙisi. To, wasu malaman suka ce irin wannan ya fi komai wuya ga bawa, saboda zuciya mai karkata ce ga kanta. Amma in mutum ya ƙoƙari ya yaƙi da zuciyar tasa, shi kenan sai samu irin haka ɗin. Sai ka irin wannan gashi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina Allah ya yabe su da haka. Nan cewa su suna son duk wanda ya zo wajen su kuma